Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarun ƙasashenmu, musamman ma da cewa sojawan Najeriya da na ƙasar Amurka cikin hare-hare da suka yi suka ce sun kashe 'yan ta'adda 175, da kuma ziyara mai mahimmanci ta tawagar Nijar ga ƙasar Algeria, da kuka-koke da 'yan ta'addan Azawad na Mali suka fara. Kafin mu yi nisa, zancen Nadiya wanda wata da ya tsohon wani minista ta nemi ta kashe a Nijar jiya ranar 19 ga wannan wata, mashara'anta ta saurari dalilai na ita Nadiya da kuma na ita yarinyan da ta je ta sama Nadiya wuƙa. Shine dai a rahotannin da muka ji, kuma aikin shari'a haka ne, sai a saurara daga duka kote guda biyu. Abin da ya yi mana saura, mu ci gaba da neman haƙƙin Nadiya, tunda duniya duka ta sani na cewa an zalunce ta, an nemi a kashe ta. Sai mu ci gaba da kai kukanmu ga mashara'antarmu ta Nijar na cewa a yi shari'a cikin adalci, a hiddo ma Nadiya haƙƙinta, kuma wanda ta nemi ta kashe Nadiya nan shari'a ta hau kanta, tunda ita ba ta yi kowa ba zama 'yan Nijar. Daga Najeriya da labarin yaƙi da ta'addanci, ofishin shugaban ƙasar Najeriya ya hito bayani, kuma kayan shi muka gani bayani daga ofishin headquarter na tsaro na Nigeria, sannan kuma daga ofishin AFRICOM na sojawan Amurka da suke aiki a ƙasashen Afirka daban-daban. AFRICOM suka ce har-haren da suka ci gaba da kaiwa tun wajejen daren 16 nan har zuwa daren jiya 19 ga wannan wata ya yi sababin kashe 'yan ta'adda 175. A cikinsu akwai manya-manyan 'yan ta'adda wanda har a cikinsu akwai su Abu Manukin da suka yi magana da wasu saura daban. Suka ce wannan tashin wanda sojawan Najeriya suka yi tare da haɗin gwiwan sojawan Amurka da cewa sai sun cimma 'yan ta'adda. Muke fatan da gaske ne wannan abu da ake yi, ko muke fatan ƙarshen ta'addanci zai zo a Nijeriya, zaman lafiya da tsaro ya zo a Nijeriya kamar shi kamar yadda muke fata a cikin ƙasar mu Nijar, tunda zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar mu, zaman lafiyar Niger zaman lafiyar Najeriya ne. A zancen kuma haɗin gwiwa sojawan Najeriya da na Amurka, wani rahoto ya hito na cewa ƙasar Benin wai sojawan Najeriya za su je su yi tsaro, tunda musamman ma ana shirye-shiryen rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. Suka ce daga gobe 21 ga wannan watan sojawan Najeriya za su fara aiki don tabbatar da kawo tsaro a cikin Cotonou da wasu ma wurare na Benin. A nan mutane tambayan da kowa yake, ta ya ne Najeriya ta kasa tsare kanta, ga ta nan ta zo ana kama mata daga sojawan Amurka, amma kuma tana da ƙarfin da za ta je ta tsare ƙasar Benin? Kaman tunani ne da tambayoyi cikin kawunan mutane, ko ma menene ake. Muna fatan na cewa tsaro ne ake da gaske, kuma ta yiwu wannan wata yarjejeniya ce na haɗin gwiwan tsaro tsakanin Benin da Najeriya. Idan mun dawo cikin gida Nijar, mun gani minista na cikin gida General Muhammad Tumba ya tayi da tawagan ministrori ga ƙasar Algeria. Cikin tawagar shi akwai minista ta makamashi, minista ta energy, akwai minista namu na Affaires étrangères, minista na harkokin waje, minista na noma da kiwo, akwai komandankin Garde Nationale na Niger da sauran manyan ma'aikata wanda suka tayi suka zamna da ministrori daban-daban na Algeria, sannan kuma daga baya har suka kai ma shugaban ƙasar Algeria shi da kanshi ziyara. Da suka hito daga zaman su da shugaban ƙasar Algeria Bakary Yaou Sangare, da sunan tawagar nan ta Niger ya ɗauki bayani ya ce sun zo ne don tabbatar da ƙarfafa wannan kwamiti da aka haɗa na Niger da Algeria, wanda a sababin zuwan ziyaran General Tchiani ga Algeria aka sa hannu a yarjejeniya kusan guda 20, kuma don tabbata a cewa wannan kwamitin duka da lokaci zuwa lokaci suna zamna su sasantawa. Shi yasa sai mu gani wani bin tawaga ta Algeria ta sabka Niger, ko kuma wani bin tawaga ta Niger ta sabka Algeria, da a tabbatar da cewa an fara aikin nan. Ya ce daga ziyaran da suka yi, su dai daga wajenmu na Niger suna iya tabbatar da cewa alhamdulillah wani alaƙanta Niger da Algeria ta fara kawo fruit, mun fara ganin amfaninta, kuma zan mu ci gaba da haka don insha Allah ya tabbatar da cewa Niger da Algeria an ƙarfafa alaƙa na tsaro, na bunƙasa arziki da mahadin na diplomasiya. Abu ne mai kyau da mu gani na cewa kullum muna gyara alaƙarmu da ƙasashenmu maƙwabta, da fatan zan mu ci gaba da ganin diplomasiya irin wannan mai kyau. Ƙarin jinjina ga Bakary Yaou Sangare na cewa dole mu jinjina mushi, wannan wata ukun ba mu ga gaskiya ya zamna ba kwana 2 ko 3 a cikin Niamey.
Shine Togo, shine Gambi, shine Senegal, shine ya dawo ɗan kwanaki a Niger kuma ya ƙara hucewa Algeria. Sai mu ce Allah ya huta musu gajiya, kuma Allah ya ƙara bashi ƙarfin zuciya ya ci gaba da aiki, kuma Allah ya bashi haƙurin da kullum na cewa in mun hito muna magana ba wai don wani abu ba ne don mu ɓace shi, muna magana ne don a gyara tafiya, musamman ma kotan 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. Wannan wurin ya manta da shi, muke fatan insha Allah nan ma a waiwaye shi don ya zamanto an yi aiki 100%. Jinjina ga Bakari Ya'u Sangare na ƙoƙari da yake da kuma duka sauran musurori na wannan tawaga da suka tai ƙasar Algeria, da fatan su dawo cikin gida lafiya, da fatan kuma mu ci gaba da ganin amfani na harkan diplomasiya da muke da sauran ƙasashe. Daga ƙarshe, da 'yan ta'addan ƙasar Mali na Azawad wai suka fara hito da bayanai na cewa sojawan Mali tare da sojawan ƙasar Rasha na Africa Corps wai yanzu suna aiki da bama-bamai wanda an hana aiki da su a cikin duniya gaba ɗaya. Wai bama-bamai ne kamar suna so su ce na kamar ba nukiliya ba, amma haka ne suke so su faɗi. Amma daga cikin kama musu wasu gidajen yaɗa labarun ƙasar Faransa, su ma suka to suke cewa wai sojawan Mali da sojawan ƙasar Rasha suna kashe mutane farar hula, cikin su har da yara. Duk lokacin da kuka ga 'yan ta'adda ko kuma gidan jaridan Faransa masu kama musu sun hito suna cewa ko an kashe farar hula ko suna koke-koken da cewa ana aiki da wasu makamashi wanda bai kamata ba, ku tabbatar da cewa sojawanmu suna yin nasara. Wayancan mutanen suna nema ne yanzu su riƙa wasu koke-koke na banza don su nuna ma duniya haka na cewa kaman wai ana cutan su. 'Yan ta'adda ɗan ta'adda ne, kuma sojawa suna nan suna fatattakar su. Alhamdulillah, sojawan Mali tare da haɗin gwiwan sojawan IS tare da haɗin gwiwar sojawan Rasha suna nan sun rantse na cewa Kidal nan da 'yan ta'adda suka shigo ta sai sun gama da su gaba ɗaya, kuma sai sun dawo da Kidal da duka sauran garuruwa a hannun sojawan Mali 100%. Muke fatan su ma zama lafiya a Mali, kuma muke fatan nasara ga sojawan Mali da sojawanmu na IS. Ƙarshen labarunmu kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.